Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na rana. Ga labaran kamar haka. Hukumar Kare Cututtuka Masu Yaɗuwa ta ƙasa, wato NCDC, ta ce, "Mun horar da ma'aikatan gwaji, mun wayar da kan mutane a makon jiya a jihar Kano." Bayan Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci a kai wa jihar Kano agaji kwanaki, hukumar NCDC ta buɗe ɗakunan gwaji uku domin yaƙar cutar COVID-19 a jihar. An kuma wayar da kan jama'a tare da horar da malaman asibiti kan cutar. Bayan Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin taimakawa jihar Kano da duk wani agaji da ake buƙata na yaƙi da cutar COVID-19, hukumar NCDC ta tashi tsaye a jihar. A cikin makon da ya gabata ta samu labarin cewa an faɗaɗa yawan ɗakunan da ake yin binciken ƙwayar cutar COVID-19 a jihar domin gano masu ɗauke da cutar. A ranar Lahadi ne 3 ga watan Mayu shekara ta 2020, hukumar NCDC ta bayyana cewa an ƙaddamar da wani sabon ɗakin gwajin cutar coronavirus, wanda shi ne ɗakin gwaji na uku a jihar. Shugaban hukumar NCDC Chike Ihekweazu ya samu halartar taron ƙaddamar da ɗakin gwajin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Gidauniyar Aliko Dangote ta ɗauki nauyin wannan aiki. Bayan faɗaɗa yawan wuraren gwajin a cikin makon da ya gabata, hukumar NCDC ta kuma bayyana cewa ta yi wa malaman asibiti horo domin su iya yin gwajin na cutar COVID-19. Ma'aikatan NCDC sun horar da malaman lafiya a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da kuma Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. Wannan duk yana cikin irin ƙoƙarin gwamnatin tarayya. Ma'aikatan NCDC sun riƙa yawo lungu-lungu a jihar suna yunƙurin wayar da kan jama'ar don haɗarin cutar mummunar annobar COVID-19. NCDC ta bayyana cewa a shafinta na Twitter jami'an NCDC sun kuma faɗakar da jama'a game da yadda za su yi riƙa bankaɗo waɗanda ake zargi na ɗauke da ƙwayar cutar COVID-19 a makon jiya. Mun gode da sauraron mu. Kar a manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.